Masoyan Zainab Mai Agogo, kuna ina?
Muradin Zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau ma muke ɗauke da wani ƙayataccen sabon littafin mai suna Girman Kai, wanda Aisha Alto ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa kamar yadda kuka saba, domin jin abin da wannan labari yake ɗauke da shi. Marubuciyar ta fara labarin ta kamar haka. Wani haɗaɗɗen lafiyayyen babban gida ne na gani a ba da labari a cikin unguwar Sultan Road da ke cikin garin Kaduna, mai ɗauke da tangameman baƙin ƙaton gate. Gari guda ne wanda wasu manyan security biyar da ke sanye da uniform a jikinsu ke gadinsa. A hankali take taka matattakalar benen da ke tsakiyar haɗaɗɗen babban falon gidan tana sakowa ƙasa. Hannunta riƙe da waya tana daddannawa. Sanye take da wata ƙaramar riga body hug fara mai hannun vest a jikinta, wacce ta ɗame jikinta sosai ta fito da cikakken surar ƙirjinta. Sai baƙin wandon tirikwata da ya bi faffaɗan hips ɗinta ya ɗame cinyoyinta tsam shi ma suka fito da cikakkiyar kyakkyawar surar jikinta. A yatsune take bin katafaren falon da kallo wanda ya kai ƙarshe gurin haɗuwa. Ya sha gyara, ko ina ya ɗauki haske, ya yi ƙalƙal da shi, sai tashin ƙamshin haɗaɗɗen turaren wutan ƙasar Sudan yake, wanda ya haɗu da sanyin AC ya ba da wata kalar sanyayyen ƙamshi mai daɗi haɗi da kwantar da hankali da sanyaya zuciyar duk wani ma'abocin shakarsa. Dan yatsa na kyakkyawar fuskar ta ta yi, sannan ta taɓe ƙaramin bakinta. A hankali ta juya tana ci gaba da danna wayar da ke riƙe a hannunta. Ta nufi wata ƙofa ta tura a hankali ta shige cikin wani ɗaki. Wata hamshakiyar kyakkyawar farar mata ce zaune a kujerar da ke gaban tangame man madubin da ke makale a bangon ɗakin, tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalin tsadaddan jallashin da ke sanye a jikinta. Hango shigowar ta yi ta cikin madubin, a hankali ta bar abin da take yi ta juya tana dubanta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ya aka yi ne, baby na? Me yake faruwa na ganki wani iri?" Kwaɓe fuska ta yi ta ɗauke kai gefe tana zumburo ƙaramin bakinta kamar za ta yi kuka. Ganin abin da ta yi yasa da sauri ta je ɗan kwalin da ke hannunta, tashi ta isa gabanta ta janyo ta jikinta tana duban kyakkyawar fuskarta ta ce da ita, "Wai me ne?" A shagwabe take duban mahaifiyar tata sannan ta ce, "To wai me yake faruwa a gidan nan ne da ni ban sani ba, kuma an ƙi a faɗa min? Tun jiya fa na ga ana ta faman shirye-shirye har yau ya ƙi ƙarewa, kuma na ga dining cike da warmers, ko wasu manyan baƙi za ku yi ne a gidan?" Sai da ta ɗan taɓe baki sannan ta shafa kanta ta ce, "Ashe baki da labarin yau Saif shalelan abbanki zai dawo ƙasar?" Da sauri ta katse ta tana yatsa na fuska tare da zaro dara-daran fararen idanuwanta cike da tsoro ta ce, "What? Ummi, ba dai kina nufin Saif ɗin da na sani da can mai shagen muskilanci da girman kan tsiya ba ne zai dawo yau?" Ta faɗa a cike da tsoro ƙarara da ya bayyana kan kyakkyawar fuskarta. A hankali ta gyaɗa mata kai, "Shi ɗin dai fa baby, shi ne yau zai dawo gidan nan, shi ne kika ga ana ta shirye-shirye." A hankali ta janye jikinta na mahaifiyar tata, fuskar ta haɗe kamar za ta fasa ihu ta ce, "Wai Ummi, me yasa ne wai dole a gidan nan zai zauna? Haba dan Allah, me yasa ba zai koma garin su gidan iyayensa ba ne ya zauna a can kawai? Yanzu nan zai dawo ya takurawa mutane suna zaman zaman su. Haba wallahi Ummi, na tsani ya Saif kwata-kwata, ba shi da mutunci." Taɓe baki ta yi ita ma tana jin wani irin ɗaci da takaicin abin har cikin zuciyarta. Ta ce, "Ke ma dai kya faɗa baby, ni wallahi kwata-kwata ma ba na ƙaunar in buɗe idona in ga yaron nan a cikin gidan nan, amma kuma babu halin mutum ya faɗa ko ya nuna alama. Yanzu nan abbanki zai yi kamar zai haɗiye mutum da bala'i da masifa, sai ka ce a kansa aka soma taimakon marayu da marasa galihu." "Oh, wai dama Ummi kina nufin babu abin da suka hada da abba na, kawai taimakonsa yayi?" "Eh mana, awo, wai ke da kin ɗauka jininsa ne ma?" A hankali ta gyaɗa mata kai tana jin wani irin sanyi a ranta. "Eh mana Ummi, wallahi na ɗauka shi ɗin dangin abbana ne, ganin yadda ya babbake komai. Ummi, ki duba motar ma da yake hawa mana, ta ninka tawo kuɗi sosai. Wallahi yadda yake da faɗin rai da izza da yadda yake kallon mutane, ni na aza yaron ɗan uwan abbana ne shi." Ta faɗa cike da mamaki. "Tab, aikan babu abin da muka haɗa da shi da gani har abban naki. Kawai dai yaron maraya ne abin tausayi. Shine wata rana da muka je gidan marayu kai musu tallafi, abbanki ya gan shi gwanin tausayi, ya ɗauko shi ya kawo shi gidan nan ya zama kamar ɗanmu. Shine fa kawai." Wata irin shewar jin daɗi ta yi ta faɗa jikin mahaifiyarta ta rungume ta tsamtsam, cike da farin ciki take faɗin, "Kai, gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai ummina.
Ai gara da kika faɗa min wannan sirrin, koda da shegen jin kansa da shishiginsa, ashe ma tsintacciyar mage ce wacce ba ta mage, ta faɗa cikin murna da tsantsar jin daɗi. Dan janye ta tayi a jikinta tana dariya. Lallai baby baki da dama, yanzu dai maza je ki shirya mu fita falo kafin su shigo. Duban jikinta ta yi tana zumburo baki a shagwaba ta ce, wani irin shiri kuma zan yi, Ummi, bayan wannan? Ta faɗa tana sake bin ilahirin jikinta da kallo. Don ita sam bata ga wani yaban shigar tata ba, hasali ma duk inda ta so za ta iya shiga da kayan da ke jikinta, ko da fita waje ne kuwa za ta iya yi a haka, babu ruwanta. Dafe kai uwar ta yi tana kallonta, sannan ta kwantar da murya cike da lallashi ta ce, ke ma dai kin san halin abban ki baby, yanzu idan ya ganki da kayan nan faɗa zai yi, ni kuma kin san ba na san abin da zai dinga taɓa min ke har ya ɓata min ranki. Don haka please je ki sako dogon wando ki cire wannan tirikwata ɗin, in ya so sai ki bar rigar, kin ji? Ba ma sai kin saka wasu kaya mai nauyi ba, don na san damun ki za su yi, ni kuma kin ga ba na san dukkan abin da zai damu baby na. Maza je ki saka ki dawo, ina jiran ki a falo. Ta karasa maganar haɗi da sumbatar goshinta tana murmushi. Juyawa ta yi fuska ɗaure ta fice daga ɗakin tana zumbure zumburen baki. Da kallon Ummi ta bita sannan ta juya tana faɗin, baby kenan yan rigima, ta faɗa cikin nuna da take tsananin son yar tata. Wani bulin crazy jeans ta zaro daga cikin makeken wardrobe ɗin da ke manna a jikin bango, ta cire na jikinta ta saka shi, ta cire rigar jikinta ma ta wargara ƙasa, ta zaro wata pink ɗin t-shirt mai buɗaɗɗen wuya da ƙaramin hannu wacce da kaɗan ta wuce cibiyarta ta saka ta. Sai da ta fesa turare a jikinta sannan ta fice daga cikin ɗakin ta nufi ƙasa inda mahaifiyarta ke hakimci a falo tana jiran fitowarta. Tun kafin ta ƙarasa sakowa cikin falon ta fara jiyo muryar mahaifinta daga can harabar gida yana ƙwallawa mahaifiyarta kira da ƙarfi. Da sauri-sauri ta ƙarasa sauka daga kan matattakalar benen ta nufi hanyar ficewa daga cikin falon ba tare da ta kalli inda mahaifiyarta take hakimci akan ɗaya daga cikin lamtsatsun kujerun ba. Ta sa kai ta fice kawai abinta. Har ta kai gab da bakin ƙofa sai ta ɗan juyo kaɗan tana dubanta. A zaune ta ganta bata koya alamar za ta tashi ba. Cike da nuna jin haushin banza da ta yi da mahaifinta ta ce, wai ke Ummi, ba kya ji ne Abba yana ta kiranki kuma kin yi masa banza? Dan taɓe baki ta yi sannan ta miƙe tsaye tana faɗin, ina jin sa baby, dan larabu da shi can, na san yana kira na ne dan na je taron ɗan gaban goshinsa, shi yasa na yi banza na ƙyale shi. Da sauri ta dawo da baya tana yatsa na fuska. Oh, wai dama saboda wannan banza a banza ne yasa Abba yake miki wannan kira kamar zai miki wani babban albishir? Ai shi a gurinsa wannan babban albishir ne baby, mu ne dai ba mu ɗauki hakan a bakin komai ba. Sai da ta ja wani dogon tsaki sannan ta dawo da baya ta zauna kan kujera ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa tare da zubawa ƙofar shigowar cikin falon nasu ido. Ita duk ta ƙosa ne ta gabanta don yau tun da ta tashi ba su haɗu da shi ba, domin tun da sassafe ya fice daga gidan saboda gudanar da shirye-shiryen dawowar ɗan gaban goshinsa Saif. Ita kuma lokacin bata kai ga tashi daga barci ba, gashi kuma sam ba ta iya jurewa rashin ganin abban nata, in dai ba har ta tabbatar da baya ƙasar ba ne. Wannan ne kam dole za ta iya jurewa ta yi haƙuri har ya gama kwanakin da zai yi a wata ƙasar ya dawo gida. A hankali ta ɗaga kai ta kalla mahaifiyarta wacce ke ƙoƙarin ficewa daga cikin falon. Da sauri ta tashi ta nufe ta tana mata wani irin kallo mai cike da tsantsar shagwaba. Ina kuma zaki je Ummi? Ba dai fita zaki yi ba ko? Ai ko kin san dole ne na fita kafin su shigo, domin kar in sake yin wani laifin a gurinsa da wannan jarababbiyar tsohuwar da komai idan kai yake zama laifi a gurinta. Dan na san tare suke, dan duk sallamar su ce ta dakatar da ita daga maganar da take niyyar faɗa. Da sauri duk suka juya suka kalli ƙofar shigowa cikin falon. Wani kyakkyawan farin mutum ne a gaba mai tsananin kama da Ramlat, fuskarsa ɗauke da matsananciyar fara'a, sai wata dattijuwa wacce kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da tsantsar kamanninsu da wannan mutumin tana biye da shi a baya, ita ma fuskarta ɗauke da fara'a suka shigo cikin falon. Jiki a sanyaye Ummi ta nufe ta da hanzari tana ƙoƙarin ƙaƙaro fara'ar dole akan fuskarta. Da sauri ta dakatar da ita tana faɗin, a'a, tsaya nan inda kike, kar ki kuskura ki matso gurina. Ta ƙarasa faɗa tana zama a kan kujera haɗe da gallawa Ramlat da ke tsaye wata muguwar harara. Sai da ta murguɗa baki sannan ta ɗauke kai gefe tana ƙunƙuni, ta nufi gurin abbanta da gudu ta faɗa jikinsa cike da shagwaba take faɗin, barka da zuwa abbana, yau ina ka shiga ne kwata-kwata ban ganka ba, duk na damu. Dan murmushi yayi sannan ya ɗaure fuska ta mau ya janye ta jikinsa yana bin ilahirin jikinta da wani mugun kallo mai cike da tsantsar takaici da jin haushin irin shigar da ko a yaushe 'yar tasa ke yi, inda gwiwar wandonta take a yage har Zuwa fararen cinyoyinta da suke duka waje. Kalla kawai ya girgiza kai cike da takaici. Ya taka ya karasa kusa da mahaifiyarsa ya zauna ba tare da yayi magana ba. Jiki a sanyaye ta biyo shi ta zauna a jikinsa. Ta shagwabe fuska ta fara zuba masa shagwaba. Dan shafa kanta kawai yayi yana murmushi, sannan ya janye ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ayya, kin ga dai Saif shiru har yanzu bai shigo ciki ba, ko me ya hana shi?" Maganarsa ce ta katse daidai lokacin da wani kyakkyawan matashin saurayi dan kimanin shekaru 28 ya shigo cikin falon, bakinsa ɗauke da sallama. Sanye yake da baƙaƙen American suit masu kauri wanda tsayin rigar ya kai gwiwoyinsa, da wata bakar ƙaramar jakar laptop rataya kafaɗarsa, sai bakin glass ɗin da ya cire ya riƙe hannunsa. Tun da ya shigo cikin falon, wani lallausan kamshi ya karaɗe ilahirin falon da sayayyen kamshinsa. Duk inda yake neman tsantsar kyawu ga ɗa namiji, to Saif ya mallake shi har ya so ya zarce tunanin dukkan wani mai tunani. Dogo ne shi, fari tas, mai gidan nan jiki wanda damatsan hannayensa duk suke amurɗe, mai kyakkyawar fuska ne mai ɗauke da dogon hanci da ƙaramin baki, sai kyawawan manyan idanuwansa farare kal masu cike da kwarjini da ilhama. A kansa kuwa kwantacciyar bakar lallausar suma ce da ya tara ya yi mata wani irin aski irin na haɗaɗɗun samarin zamani masu ji da kansu da tashan naira. Da sauri Ummi ta nufe shi, fuskarta cike da fara'ar da ta ƙaƙaro ta dole, ta miƙa hannu za ta amshi jakar da ke kafaɗarsa. Da hanzari cike da ladabi ya sauke jakar ƙasa, sannan ya rungume ta yana faɗin, "Na yi missing ɗinku sosai, Ummi na." Ɗago fuskar ta ta yi ta shafa sumarsa tana ɗan sakin murmushi. "Mu ma haka, ɗan gidan Abba, mun yi kewarka sosai, duk mun ƙosa ka dawo." Murmushi ya yi shi ma, sannan ya janye jikinsa a nata ya isa gaban Abba da ke tsaye yana kallon sa cike da jin daɗi. Rungume shi ya shi ma yana dariya. "Abba na, na fi yin missing ɗinka sosai akan kowa da komai." Dariya kawai ya yi shi ma yana shafa bayansa. "Eh, dama ka faɗi haka mana, ɗan banza. Dama ni ya za a yi kaso gani na tunda ina takura maka?" Ayya ta faɗa tana watsa masa harara. Da sauri ya saki Abba ya ƙarasa gabanta yana dariya. "Haba, wane ni in manta da kakata a bar alfahari na, uwar gida a gidan Saif Aliyu Umar?" Duka ta kai masa tana dariya. "Yanzu dai shi kenan ka gama wannan ƙaddararren karatun naka, ka dawo gida kenan ko? Sai kuma aure." Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Tab, lallai ma ayya. Ai ni ko matar ma ba a riga da an haifar min ba tukunna, balle na ganta har na yi sha'awar aurenta." Miƙewa ta yi kamar za ta dake shi, da gudu ya ɓuya bayan abbansa da ke dariya yana kallon diramar tasu da a koda yaushe in dai suka haɗu sai sun yi. "Abbana, faɗa mata zan yi, amma ba a wannan ƙasar ba. Dan ban ga wacce za ta yi daidai da ni ba a nan, domin matar ƙasar nan dukansu kidahumai ne marasa aji da kamun kai," ya faɗa yana dariya, wacce har kyawawan jerarrun fararen haƙoransa sai da suka bayyana. Da sauri ta ɗaga kai tana kallonsa, don sosai maganar da ya faɗa ta taɓa ta. Don ji ta yi ma kamar da ita yake maganar tasa, sai ta ji duk ta gama muzanta a gurin. A hankali ta miƙe za ta wuce ɗakinta. Kallonta Abba ya yi, "Ina kuma za ki je, baby, bayan kina ganin yayanki ya dawo, amma baki iya koyi masa sannu da zuwa ba?" A shagwabe ta taɓe baki cike da sangarta kamar za ta yi kuka. "Na fayi masa, Abba, sai dai in kai ne baka ji ba." Wani irin kallo ya watsa mata wanda nan take duk ta duburburce. Ta haɗiye sauran maganar da ta yi niyyar faɗa. Ita dai tun can baya ma bata san dalili ba, duk rashin kunyarta da shagwabarta da iya sangartarta ba ta taɓa iya kallon idanun Saif ta yi masa, don sosai take bala'in shakkarsa da tsoronsa. Idanuwansa kaɗai idan ta kalla rasa nutsuwarta da ƙwarin gwiwarta take yi, ballanta na je ga ta iya maida masa da martani. Duk wani buri da za ta ci in dai akan yi masa rashin kunya ne, to dole tana ganin sa in dai suka haɗa ido take saurin haɗiye abinta don ba ta iyawa. Duk da ta san wannan abin kunya ne a wajenta a ce kamar ta tana shakkar ɗan marayan da abbanta ya ɗauko a gidan marayu ya kawo shi gidansa don ya taimaki rayuwarsa ya kuma inganta masa ita, amma a ce tana a matsayin ɗiyar mai gida, ‘yarsa ɗaya tilo da ya mallaka duk duniya, wacce yake nuna mata so fiye da komai, a ce wai tana tsoron marayan da kwata-kwata ba a ma san iyayensa ba, kuma da mahaifinta da kuma gidansu yake takama, amma ake neman zubar mata da kima da daraja a gabansa. Ɗan ƙaramin tsakin takaici ta saki ƙasa-ƙasa, sannan ta juya tana fuskantar sa bayan ta dukar da kanta dan ba za ta iya kallon idanuwansa ba. A hankali ta ce, "Barka da dawowa, ya Saif." Basarwa ya yi kamar bai ji ta ba, sai da ta sake maimaitawa sannan ya ɗaga mata hannu cike da basarwa ya ce, "Barka dai." Ya taka ya karasa inda Ummi take tsaye, har lokacin tana bin su da kallo. Ya duka ya ɗauki jakar laptop ɗinsa ya juya gurin Abba. "Abba na, bar na je na watsa ruwa, yanzu zan sakko insha Allah."
Ok, to maza ka yi ka sako ɗan gidan Abba, abinci na nan yana jiran ka, kaji? Da to kawai ya amsa, sannan ya juya ya haura matattakalar benen inda ɗakin Ramlat yake. Ya tura wata ƙofa da ke ɗan nesa kaɗan da ƙofar ɗakin ta ya shige. Nan ma wani hawa benen ne, hawa yayi ya nufi wani haɗaɗɗen ɓangare da ke can kusa da bayan gida, wanda har ya soma ya fi ɓangaren su Ramlat ɗin kyau. A hankali ya tura ƙofar ya shige ciki. Wani daddaɗan ƙamshin turaren ɗaki ne da hancinsa. A hankali yake bin ko ina na ɗakin da kallo. Komai tsab yake kuma a muhallin da ya dace, kamar yana nan. Ajiye jakar yayi ya fara cire kayan jikinsa, sai da ya cire kayansa tsaf, sannan ya ɗauko sabon towel daga cikin kayansa ya ɗaura a ƙugunsa ya shiga ban ɗaki. A can falo kuwa kasa zama Ramla ta yi, kawai sai ta juya ranta ɓace da ɗan gudu-gudu ta haura sama zuwa ɗakinta. Bin bayanta da kallo Ayya ta yi, sannan ta ɗauke kai tana taɓe baki. Kallon ta Ummi ta yi, ita ma ta watsa mata wata irin harara bayan ta fakaici idanun Abba wanda ke zaune a kujera yana daddanna wayar da ke hannunsa. Jiki babu ƙwari ta taka ta ƙaraso kusa da Ayya, ta zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta ta ce, "Barka da zuwa Ayya, ya gida?" Ta kalle ta ta ce, "Gida lafiya ƙalau Adama, ya ayyuka, ya kuma bako?" "Duk lafiya ƙalau Ayya." "To masha Allah, Allah ya shige mana gaba ya raba mu da munafukai." Dukar da kai kawai ta yi ba tare da ta amsa ba. Zuwa can sai ta miƙe a hankali ta isa dining ta fara haɗa musu abinci, sai da ta gama tsaf sannan ta dawo falon ta sake dukawa a gaban Ayya. "Ayya, ku taso, na shirya abinci a dining." Ba tare da ta dube ta ba ta ce, "Ki je ku cike da yarki, dan mu kam sai lokacin da Saifullahi ya gama abin da yake yi ya fito sannan za mu ci tare." Wani malolan bakin ciki da bacin rai ne ya tokare mata wuya. A hankali ta tashi ta zauna a kan kujera ba tare da ta sake cewa komai ba. Haka ma Abba duk yana jin su amma bai ce komai ba, sai ma yayi kamar bai san me suke faɗi ba. Ya ci gaba da daddanna wayarsa. Zuwa can ma sai ya miƙe ya nufi ɓangaren sa don ya ɗauro alwalar sallar azahar domin ya ga lokaci yayi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Shirin Muradin Zuciya da antinmu take yi, Zainab Mai Agogo.